Ka cinye?
Eh, na cinye.
Ina ƙoƙon?
Eh?
Ina ƙoƙon?
Na bar shi a can, bari in je in ɗauko.
A'a. Ai ba za ka same shi ba.
Yanzu fa na ajiye shi a kwanan can.
Aljani Kirdadul Aswad ya ɗauke shi. Ai sai da na je sanda ka yadda shi.
Wai aljani Kirdadul?
Aljani Kirdadul Aswad a gurin yake da zama, kuma shi ma sarki ne mai zaman kansa. A fadar Daudul Aznat ce.
Yanzu fa na ajiye kwakwan har ya ɗauke?
Kana ajiyewa sun ɗauke, kuma za su je su yi wani abin da shi. Na gaya ma nan duka kana da maƙiya. Kuma maƙiyanka aljanu ne a daidai wannan lokacin waɗanda ba sa so ka wuce. Daga zarar kai ma kula. Yawwa, ta wuce. Zaibil Giddan, Zaibi ce ta wuce da zugarta.
Tsuntsuwa ce ba?
Aljana ce kuma ba? Ainihin duk wani abu da ka gani kawai in dai ka gan shi ba, mutum ba wanda mutumin da zai zo wannan yankin. Yankin nan fa yana da matuƙar haɗari.
Amma mun kusa zuwa shida ko inda za mu je.
Kwanan mu nawa a hanya? Ko kwana ba mu yi ba. Tafiya ce wata tunda an riga an taho sai an yi ta. Haƙuri ne kawai za ka kai, ko ma ka haƙura, ko kar Allah ya sa ka haƙura, ko ka haƙura, dole dai sai an je. Saboda ko mutuwa kai za a ja gawarka a kai. Alƙawari ne da na ɗauka wa aljana. Saboda nan gaba kaɗan za ka haɗu da aljani fankin fakitin fakanatul fakana. Shi kuma shi yake mulki daga can. Ai kowanne guri da akwai waɗanda suke mulki. Kowanne yanki za ka yi ta wuce su, amma na ga kana da rawar kai, kana saɓa wa ƙa'idojin da nake gaya maka. Ka kamar wancan ƙoƙon, na san baka cinye ba. Ka yadda malmala ɗaya. Kuma aljani Mallatul Abdu shi ya cinye wannan malmalar.
Waye malmatar?
Yawwa, kuma ya kamata a samo buhun fulawa da jarkan man gyaɗa.
A yi me da shi?
Aljanu za a jefa a ɗan wake.
Aljanu suna cin ɗan wake ne?
Har ɗan sibil suna ci. Birna, Habrar Gadnit, Hirdit Adanar Gastar, Kurtimar Bit, Gudir Tilgosar Babtir Gad.
Lafiya?
Ka dai nutsu kawai. Ɗan ɗauke lumfashinka. Ka ji kamar za ka mutu? To mu tafi. Mu tafi. Wata aljana ce Fannan ta zo wucewa. To da a ce ta ji kana jan lumfashi, sai ta yi ƙoƙarin shaƙe wuyanka. To da ta ji, sai ta ji kamar ka mutu ne ba lumfashin, shine sai ta ƙyale ka. Yawwa.
Modibo, don Allah taimaka min za ka yi.
Yawwa, masha Allah. Tafiya ne?
Eh.
A to mu je, daman bacci nake ta.
Yawwa,
amma ina zan kai ka tukuna?
Don Allah dagin mutuwa nake so ka taimaka min ka kai ni.
Dajin me?
Dagin mutuwa, can ɗin ba.
Dajin mutuwa?
Shi dai wanda ka ji na faɗa.
Tab ijan. Amma baka da hankali ko? To ai gwaran kwanta an ci gaba da bacci na.
Modibo, anya kina da har dagin mutuwa ba za ki kai ni ba? Don Allah ki taimaka min na do Allah. Wallahi kafa na haka ji.
To ya za ka jan gaya maka.
Eh.
Kaf garin nan, gaba ɗaya garin nan kakaf ba wanda zai iya kai ka dajin mutuwa idan ba ƙaura ba.
Ke shi kin gari nan ƙaura ne kawai da kani?
Ƙaura ne kawai zai iya ɗauka kai ka wannan dajin, amma a nan.
Da ai na zan ga ƙaura, don Allah ka taimaka.
Ni gaba ɗaya wayewar garin yau ma ban gan shi ba, ban kuma san inda ya ba. Amma kana ji?
Eh.
Tun da yau dai bai fito aiki ba, abin da za ka yi nan. In kai nan.
Shan ba?
Nan za ka yi, in Allah ya sa za ka dace ka dace.
To Fa.
Yi sauri, nan za ka yi. Amma wallahi wancan mahaukaci ne. Kai in ba hauka ba, ana neman zaman lafiya da salama, uban waye zai je ya kai kansa ga halaka? To wallahi tallahi yanda kasuwan nan ba kasuwa, ni gwara in kwanta in wuni ina bacci da dai in kai kaina wannan gurin. Shi ma ƙauran nan dai kansa da motsi ne yasa ake higa wannan gurin. Amma in ba haka ba, Allah na tuba, astaghfirullah. Inda hankali na ai ba zan je gurin nan ba.
Who are you?
My name is Skeleton.
Hai, Modibo.
Na Allah ina ina.
Har kashe wanda saniya ta harba ki riƙe wani firgita haka.
Wallahi ba za ka gane ba. Ka san wani irin mafarki ne ne?
Ina jinki do Allah.
Ya akai ne za ka zo ka tashe ni daga bacci?
Do Allah, do Allah wani wuri nake so hai ka kai ni, do Allah ka taimaka min.
Wani guri kenan?
Dagin mutuwa nake so, do Allah ka kai ni. Kaji.
Oke, dajin mutuwa?
Eh.
Ni in za ka biya ni me zai hana in kai ka?
To. Amma haka Modibo ki riƙe wani firgita haka sai kashe saniya cikin bazara.
Ba za ka gane ba ne, ba za ka gane ba ne.
To hai mu je ko?
Abdu suje ka ci ya to hi bo jo khai sa san ku jo hu cha ba ka jo ho cha ni ko sa hu shu sa. Choro ma pu he kasha huwa cheke cho ho jima po ho brekia ma inkinin bomla loino zuku lo akuye har gola kuku huru haze wuju ku. Ti ba shira ma inkinin bomla hakni huro ha job di pakara huwa ti su ku ho ake to don bu ya te buku ma hauri zidi kra ku ta ki to shi abo ko kai to da pa hure tu su be ka tu ki chaba chaba ara ma inkinin bumla nkunu zuku lo akwe kraja hudi ajma su hudi hari riruzi wa ba.
Bakin gatari! Bakin gatari, ina kai dan Allah! Na ga wannan dodon da na gani, dan Allah kana ina ka zo ka taimake ni.
Yawwa, Madibo. Na kaka dajin mutuwa.
Nan ne dagin mutuwa?
Eh, na kaka dajin mutuwa.
Nan ti shi na dagin mutuwa din.
A'a, ka ga nan?
Eh.
Ka sari nan har dajin mutuwa.
Shan ba?
To nan ita ce ƙofar shiga cikin dajin mutuwa.
Shaɗin ƙofar shan ba?
Waccan ƙofar da kake gani ita ce za ta shigar da kai dajin mutuwa.
To ha Madibo, har dai in shema miya tifa.
To amma in ba za ka damu ba, in maka wata tambaya mana.
Ina kinki.
Kai ko me za ka je kai a dajin mutuwa?
Hai ka ɗo ina ruwanki da abin da zan yi a cikin dajin mutuwa nan ba hakin kawo ni ba?
Mai ɗaukar to. Ka san dalilin da yasa na tambaye ka?
To, A hai ka faɗa.
Akwai wani da na ɗauko yau wajen kwana 3 har yau bai fito daga cikin dajin mutuwa ba.
Kashe kwana 3 bai fito daga cikin dagin nan ba?
Eh, kwana 3. Ina inda na ɗauko ka?
Ina ji.
To inda na ɗauko ka mafarki ne ma an kashe shi.
Shaɗin ba. An kashe shi ya mutu?
Eh.
Ya mutu dai?
Eh, ya mutu, shi yasa ka ga na tambaye ka me dalilin ka da me zaka je kai a dajin mutuwa.
Ai tun da kashe mutuwa ka ambashe shi. Mai da ni inda ka ɗauko ni a radu labari nan ba zai yi mishi a nan ba har dai mu koma. Shaɗin baka abu labari.
To shikenan.
Mai da ni do Allah. Murɗa shi, murɗa shi mu je do Allah kai. Mutum kwana 3 shi ki bai fito ba. Ka murɗa shi mana do Allah kai ƙari ki ɗauko shaɗi. Mu je do Allah.
Bakin gatari, hakika na ga wannan aljanin da kake magana. Shi ya ringa biyo ni. Yanzu ma haka bai banni ba. Shi ya tafi na da ƙyar na. Yanzu
Duk kana san abin da ya faru. Na kuma gani, na kuma ga me ya faru. Abin da nake so da kai, na fuskanci kana da matuƙar taurin kai. Don haka wannan tafiya tamu da kai akwai matuƙar haɗari. Garin neman gira aka rasa ido, garin neman kuɗinka za ka iya dawowa ba tare da ranka ba.
Kai haƙuri bakin gatari, insha Allah ba zan sake ba.
Ka aikata babban kuskure a wannan abin da ka aikata a yanzu yanzu maganar da nake maka.
Kai haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Allah.
A'a, ba ni nake jin kaina ba, kanka ake ji. Sanin kanka ne hanya da muke tafiya a kanta ta komawa gida. Na riga da na rusa ta. Kawo yanzu wani dafkeken rami ne a gurin, wanda har yanzu wannan ramin rushewa yake, yana ta tafiya har yanzu bai daina rushewa ba, yana ta tafiya har tafiyar da ake maganar da ake yanzu har ya dangana da dajin Kurzul Gara ta Tilkadar. Yanzu maganar da nake ma.
Na sani wallahi, ni na gani da ido na ai.
Muna tafiya da kai, ka bani matsala mai matuƙar muni, inda ka tashi ka je kana ƙoƙarin karɓan abokin abin abokin gabanmu. Shi wannan da ka gani ba mutum ba ne, kai ne kake ganin sa mutum, amma aljani ne wanda ya baka rake. Wannan mutumin ne da na gaya maka cewar na tura aljani na ya kai gyaran fuka-fiki, suka kama shi a China. To wancan aljanin yaron wancan bokan ne ya zo nan domin ya cutar da kai saboda gabar da take tsakanina da shi.
Kai haƙuri wallahi, rake ne ba ni.
Abin da na masa na ɗaure shi ne, ba wani abu da zai iya kai zai iya cutar da kai, amma ni ba yanda ya iya da ni saboda na fi ƙarfinsa, na kuma fi ƙarfin mai gidansa. Wannan da kake gani mai shan raken sunansa aljani Kurdil Kadiril Kadabu. Kurdil Kadiril Kadabu. Kai da a ce ka karɓa ka sha wannan raken. Zanen me ka gani ana?
Ƙwarangwal ne.
To da ka karɓi raken nan ka sha, da ƙwarangwal za ka zama, sai dai in zo in tarar da ƙashinka a kwance agon.
Haka zan zama?
Haka za ka zama.
Da na sha?
Da ka sake ka sha, a take za ka bushe, naman ka ya narke ya zagwanye, ka zama ƙashi, su kuma su koma suna dariya.
Allah ya sa bai sha ba. Allah ya sa bai sha ba.
Wannan ƙashin shi ma daga irin masu taurin kai irin naka ne. Amma shi wannan mai daɗewa ne.
Bakin gatari, kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Allah Allah. Wannan kamar shanaye.
Wannan shanayen mangwalawa ne.
Mangwalawa?
Shanayen mangwalawa ne, su ne duk suke yawo a nan gurin.
Ok, su ma ba mutane ba ne?
Duk ba na mutane ba ne. Shanu don shanu shanu ne, amma ba shanun mutane ba ne. Shanun mangwalawa ne.
Su waye mangwalawa?
Waɗanda na gaya ma mayaƙan da suke yaƙi a kan zobe. Su ne suka kaɗo shanunsu nan haka domin su yi kiwo, amma sun zo ne da neman rigima su ɗin ma. Nan gaba tafiyar da zami. Mun riga da mun shigo wannan yankin inda mangwalawa suke kiwon dabbobinsu. Za ka iya ganin kowace iriyar dabba a nan, sannan kuma za ta iya nuna maka dabba ce, ka yi tunanin dabba ce wanda kuma ba dabba ba ce. Wannan yankin a nan aljani Fakitil Fatata a nan yake, kuma wannan aljanin yana matuƙar halaka mutane. Amma na nemi aljanu 5,000 yanzu da aka haɗa ni da su, wanda za su mun gadi, wanda zan yaƙe su da su. Su aljani Tatisara, su Barkatul Karadu, su Rindimatul Kundu, su Arbakatul Garasu, su Rugulganin Magara, su Ɓalgar Hajar, su Rungutul Kanadu, da aljani Faragal Gasu, da aljani Kurdul Kadaru, da aljani Maradil Hargul Dazar. Maradil Hargul Darzar wani baƙin aljani ne mai tsinannen ƙarfi.
Me za su mana?
Wayannan ma'aikata na ne, ni na sa a turo min su. Saboda akwai wani aljani an ce riƙe naka mahaukacin saboda mahaukacin wani. Akwai wani aljani ne daga nan gaba kaɗan. Ana ce mai Kibatatul Fatu. Kibatatul Fatu. Kibatatul Fatu yana nan. Shigar mu ke da wuya, zai iya yunƙurowa da niyyar wani abu.
Ina tare da kai.
Ka kiyaye. Kana sake rabuwa da ni yanzu, kawai zan tura Allah ya ji kanka. Ka gamsu da wannan?
Na gamsu, ba zan sake tafiya ba.
Mu tafi.
Ina bayan ka.
Yawwa. Chagino ho gagane do. Jorgana po gaimo hadere to.
Sai na ganka.
Inna, gidan Ahmad Musa zani, an ba labari ya tare a layin can.
Gidan Ahmad Musa?
Yanzu dan zaka je gidan Ahmad Musa Auta sai ka ɗauki jaka?
To mu masu hankali ma ba mu samu damar ganin Ahmad Musa ba.
Za mu haɗa ka da Ahmad Musa.
Ahmad Musa fa kace?
Eh mana, Ahmad Musa.
Kaga wancan mota, farar mota can?
Wani ne ya ce mun mota Ahmad Musa ce.
Wannan mota ki kalle shi, wannan kalan mota Ahmad Musa ne dan ubanki. Ayu ma ka ku tuba wannan. Tuba shi dan ubanki. Ku tuba.
Sai na ganka. Ko za a bar ko za a yi ni ban ɗinka ne. So ne ya ja ni kuma ma ya kai komai na bayyane. In ka aminta zan so na ganka komai na bayyane. Tafiya na yi ta fama na shashi duk san ganin ka ne. Ahmad Musa.